Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Muna cikin littafin nan mai suna Kura da Fatar Akuya, wallafar Hafsat Muhammad Arabi, wato Mimskun. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya a episode ɗin nan. Ya jima yana burin samun promotion, amma Allah bai yi ba, sai ga dama ta zo. Dama kuma nan da yake aiki ba wani biyan su ake ba, sai haƙuri, ɗan ƙaramin factory ne, ba dai laifi. Amma yanzu ogansu Sa'ad, yaushe kake ganin zan tafi? Murmushi Sa'ad ya yi, ko gobe. Kallonsa da sauri Harun ya yi. Na san kana tunanin iyalanka, zan ma transfer yanzu sai ka sallama gida. Ji ya yi kamar zai yi tsalle don daɗi da farin ciki. Maryam, Granny ta faɗa a murya a sanyaye, kin haɗu da shi ne? Kamar ba za ta yi magana ba. Sai kuma ta ce, eh Hajiya, kar ki so ki ga. Kukan da ya zo mata ne ya dakatar da ita. Hajiya, I can't believe ɗan uwana ne wannan, tabbas ba sharri. Na yarda shi ya kashe min mijina, to amma ban da shaida sai Allah. Jawo ta Granny ta yi ta koma ta kwanta cinyarta. Ki daina kuka, kar ki manta ko ma meye Allah na kallo. Yana nan kuma na tabbatar zai yi mana magani. Ita ma hawayen ne ke zubo mata, amma ban so Aliya ta taɓa tuno wani abun game da abin da ya faru. What? Murya Aliya suka ji, juyawa su duka suka yi cike da tashin hankali. Murmushi ta yi, seriously, me uwa da ɗiya ke tattaunawa da ba a so na ji? Ajiyar zuciya suka yi a tare suna kallon ta. Hey, I'm serious, dariya su duka suka yi. It's a surprise, za ki sani in lokaci ya yi. Mom ta faɗa tana kallon ta. But Mom, kuka kamar kike ke da Granny. Ko kuna ɓoye min wani abu ne? Kallon juna suka yi su biyun, ko ɗaya daɗin ganin mom ɗinki lafiya ne ya sa ni kuka, ita kuma ta biye min. Dariya ta yi, alhamdulillah har na ji sanyi. Ta faɗa tana taɓe baki. You guys are very emotional wallahi, ta faɗa suna dariya. Bana jin yana nan, let's just go in baby. Ya faɗa tare da sa key ya buɗe ƙofar. Cikin ɗakin duhu ne sosai, ita kuma tana dariya, suna shiga ya kamo ta. Wani irin bin jikinta yake kamar zai ɓalla ta, suna wani irin nishi ya kamo ɗan lips ɗinta ya manna nashi ciki. Yana ƙoƙarin raba ta da kayan jikinta. Kunna wutan ɗakin aka yi, tuni haske ya gauraye ko'ina. Tsayawa suka yi cak da abin da suke a jikin ƙofar. Juyowa Ayan ya yi ganin Faruk ya yi kwance bed ɗin, ita ma ta hango sa, cikin sauri ta fara mai da zip ɗin ta da ya zuge. What? Na sha faɗa maka check before you start anything ko? He just like disturbing us, ta faɗa tana turo baki. Haba Faruk, me yasa kake stalling ɗina haka all the time? And anyway ma, why are you here at this time? Me kake a gida a wannan lokacin? Faruk bai ko kula sa ba, ya juya musu baya. Tsaki ta sha, na sha faɗa maka bai son ganina da kai, ga hotels amma kai ko da yaushe sai ka ce sai mun zo nan. Kallon Aisar ya yi, bai ce mata komai ba, ƙarasawa ya yi bakin gadon don yana ganin akwai abin da ke damun aminin nasa. Taɓa san da zai yi ya ji zafi, da sauri ya janye hannunsa. Subhanallahi, ba ka da lafiya, ya faɗa da sauri. Please baby, ka taso mu je, I need you, ka ƙyale shi, ta faɗa sanda ta nufe shi. Just get out, kina ji ina bai da lafiya kina faɗa min zancen shirme. Bata ɓata lokaci ba ta fice tare da buga ƙofar. Oh my God Faruk, so kake ka kashe kanka ko? Faruk bai ce mai komai ba, ɗaukar wayarsa ya yi ya kira wani abokinsu doctor. Ɗebo ruwa ya yi tare da towel ya fara mammatsa mishi ko zai samu relief. Hai, ka bi ta mana, me yasa za ka ƙyale ta? Ka san mata kuma dole ta ji haushi. Ajiye towel ɗin Ayyan ya yi. So kana faɗa min in bakka ka mutu saboda wata banzar yarinya ko? Murmushi Faruk ya yi, zai yi magana Ayyan ya dakatar da shi. Dalla ka yi min shiru, bari in taimaka maka. Sosai Faruk ya ji daɗin yadda abokin nasa ke nuna mai kulawa, irin waɗannan abubuwan daga cikin abin da ya sa ko ya ji haushinsa yake saukowa. Amma kuma ba zai taɓa yafe ma Ayyan, amma kuma ba zai taɓa yafe ma mahaifin Ayyan ba, wannan ne burin shi. A koda yaushe shi ne ya ɗau fansa. Ba da lokaci ba doctor ya zo inda ya mai duk abin da ya dace tare da ba su shawarwari. Bai jima da tafiya ba Faruk ya samu bacci, jawo blanket Ayyan ya yi ya rufe shi. Kusan kwana yayi yana kula da Faruk don duk motsin Faruk a idon shi ne. Sosai Faruk yake ƙara jin son Ayyan, yana jin he can't do anything for him.
If not for Alina. Aisha, ba a son raina ba ne tafiya ta kama ni, amma insha Allahu ba da daɗewa ba zan dawo. Na san Asiya ba za ta iya kulawa da ke ba, shi yasa na kira Baba ya ce zai turo Ummi sai ku tafi gida ko? Tana jin sa amma ba abin da za ta iya ce masa duk wannan zantukan da yake. Asiya da ke gefe tana sauraren shi. Mamakin yadda zai yi tafiya ya bar ‘yar uwarta a wannan halin take. Asiya, ga kuɗi zan baki ku rufe ko'ina, da na kammala aikin da zan je zan zo na duba ku a gida, kin ji? Gyaɗa kai kawai ta yi. Suna zaune suka ji ana kiran Magrib, inda ya fita masallaci ya bar su. Kabir, ka dai ga zan tafi gobe, amma na rasa me yasa lokaci guda nake jin ina son na set ɗin Aisha free, saboda ban so sam in bar ta a hakan. In ya so in na dawo na san abin yi. Murmushi Kabir ya yi, amma gaskiya ka yi tunani, mu koma gun malam a bata aikin duka. Cikin ikon Allah ya yi nasara, an karya amma jikin Aisha zai ɗau wata kan ya saki. Ya ji daɗin hakan sosai. To na gode da ƙoƙari Kabir, ni zan wuce gida don na fara shiri. Nan suka yi sallama kowa ya kama gabansa. Kwance yake amma sam ya kasa bacci, banda juyi ba abin da yake yi. Tashi ya ya fita a hankali. Ya Aisha na jin sanda ya fita amma ba halin bin sa. Tana ji ya buɗe ƙofar ɗakin Asiya. Tsoro ne fal ya cika ta, tana ta tunanin me ya kai shi a wannan daren. Haska fuskar ta yayi da ‘yar torchlight ɗin, baccinta take cikin kwanciyar hankali. Zama ya bakin katifar tata yana murmushi, a hankali ya kai hannunsa ya ɗan shafi fuskar ta. "So cute and beautiful," ya faɗa a hankali. Juyi ta yi a hankali, a rashin sani ta banƙaro ƙirji tana kallon sama. Gogon ganin dukiyarta ta Fulani tuni ya ruɗe don kusan rabi a buɗe yake. Ɗaga hannu ya yi da niyyar kaiwa, hannunsa kaɗawa suke, banda rawa ba abin da jikinsa yake. Mai da hannayensa ya yi, "A'a, sai na dawo," ya sake faɗa a hankali. Har ya juya zai tashi sai ya kasa, ya ƙara juyowa, sa hannu ya yi ya ɗago ta ya rungume. Kamar a mafarki ta ji ta jikin mutum gogon. Jin ɗumin jikinta bai san sanda ya ruɗe ya fara shashshafa ta ba. Da sauri ta buɗe ido don wai ko mafarki take, amma ina, sam ba mafarki take ba. Ganinta cikin mutum ba ƙaramin ɗaga mata hankali ya yi ba, ƙoƙarin fara ƙwatar kanta ta yi don bai bari ta ƙarasa ba, tuni ya sa bakinsa cikin nata, hannayensa kuwa suna kan dukiyar Fulaninta inda yake ta faman juya su yana wasa. Wani irin wasa yake mata da harshe wanda sam bata taɓa sanin da su ba a rayuwarta. Lokaci guda ya gama kashe mata jiki, cikin ikon Allah ta ji wani ƙarfi ya zo mata, wani irin hankaɗa ta kai mai. "Sake ni," abin da ta faɗa kenan da ƙarfi wanda ya Aisha da ke kwance sai da ta ji. Asiya, kar ki min haka don Allah, na jima ina kwaɗayin kasancewa da ke. Tashi ta yi da gudu ta fice ɗakin ta bar shi, komawa ya yi kan gadon yana juyi. Wani irin abu yake ji game da Asiya wanda bai taɓa ji ba game da wata mace. Tana fita ɗakinsu ta shige, jikinta na ɓari, neman guri ta yi ta zauna. Ya Aisha da ke kallon gaba irin kwanciyarta, bata ganin Asiya amma tana jin yadda ‘yar uwar take ajiyar zuciya alamun tana kuka. Tabbas Haruna kana son cutar min da ‘yar uwa, insha Allahu ba za ta yi nasara ba. Abin da take faɗa a ranta kenan, wasu hawaye masu zafi na fita idonta. Sai yanzu na gane me ya fitar da Asiya gidan nan ranar. Fata na kar ka taɓa samun dama. Duk wannan zancen zuci ne da take ji take kamar ta tashi, amma sam ba hali. Ya Aisha, ina ma za ki tashi kuma da lafiyarki, ki ga abin da mutumin nan ke son min. Ta faɗa a fili, a tunaninta bacci ‘yar uwar take, bata ji komai ba. Jin motsinsa ya sa ta tashi da sauri ta rufe ƙofar. Ya Aisha na ji ta sa sakata, rufe idonta ta yi ta buɗe. Alhamdulillahi tunda ya samu, da ba haka ba. Ranar kaf ɗinsu ba wanda ya rintsa, bata buɗe ƙofar ba sai da gari ya waye tas. Ko da ya shiga ɗakin bayan Asiya ta fita, ganin ya Aisha idonta biyu, rasa yadda zai yi yayi, fatansa a ce bata ji komai ba. Sai kika ga Asiya ta kwana, wallahi zafi aka yi cikin dare kina ta bacci kawai na fita. Tsakar gida na kwana, ban san sanda Asiya ta shigo nan ba. Ɗan murmushi yake ta tsiro ta mai tare da lumshe ido. Ajiyar zuciya yayi wanda har sai da ta ji lokacin ta koma san dalili. Allah ya ban lafiya, ta faɗa a ranta. Ayyan, please ka daure ka je aiki, tun da dare kana abu ɗaya, wallahi na samu sauƙi. Hararar shi Ayyan yayi, sai dai Dad ya kore ni aiki, but amma ba zan tafi na bar abokina ba. Murmushi Faruk yayi, but Ayyan, ka san kana da aiki ko? Musamman a gabanka. Kallonsa Ayyan yayi cike da mamaki, wani aiki kake magana?
Dariya Faruk ya yi, "Au, don't tell me ka manta aikin da ka fara da daddare wanda na katse ka." Jifansa Ayyan ya yi da filo. "Ouch!" Faruk ya faɗa alamun ya ji zafi. "Wai sorry, kai ne da tado zance mara amfani. Anyway, na lura da sauƙi. Gwanda na je na zauna ma, za ka yi ta annoying ɗina ne, amma zan dawo yanzu." Murmushi Faruk ya yi, "Wow, thank God za ka bar ni na huta, da sai wani baby sitting ɗina kake kamar yaro." Ya ƙarasa yana cinno baki. Dariya Ayyan ya kwashe da shi har da tafawa. "Wow, at least someone is showing sign na baby ne. If not, ya kamata ka fara neman mata." Jifansa da filo Faruk ya yi, da gudu Ayyan ya fita yana, "Bye, I'm going to work." Bai yi one minute da fita ba aka yi knocking ƙofar. "Waye?" Faruk ya tambaya. "Kana buƙatar wani abu ne?" Murmushi Faruk ya yi, "A'a," ya faɗa. Har ya tafi ya ƙara mai knocking, ko mata baka so? Har ya tafi ya ƙara mai knocking, ko mata baka so na ma? Tashi zaune Faruk ya yi, "Ayyan, please go." Dariya Ayyan ya yi ya fice. Ba a yi minti 5 da fitarsa ba ya ƙara jin wani knocking ɗin. Ya Rabbi Ayyan, ya Rabbi Ayyan ya fiye yarinta, shigo. Ƙafafunta idanunsa ya fara cin karo da shi. Wando ne jeans jikinta blue, a hankali yake ƙara kallonta, ganin cibiyarta ya sa ya yi sauri ya juya. Subhanallahi, Ayyan baya nan. Murmushi ya ji ta mai. "But ba gun Ayyan na zo ba." Jin muryar wacce ya ji kamar daga sama ya sa shi tashi zumbur. "Salma." Murmushi ta mai tana ɗan girgiza jikinta. "Yes, Salma ce." Kallonsa ta yi ta watsar, direct bakin gadon ta je ta zauna. "Are you shocked da ka ganni?" Mamaki ne ya riƙe shi sosai. Tunawa da Alinarsa da ya yi ya sa ta ɗagowa. "Ina take?" Murmushi ta yi. "Salma, just ki amsa, ban son na yi hurting ɗinki." Still nan ma murmushi ta yi tare da ture sa. Cike da ɓacin rai ya riƙe wuyanta ya yi baya da ita har sai da ya haɗa ta da bango. "Ina take?" Ya tambaya da ƙarfi cikin ɗaga murya. Tari ta fara, idon nan sun yi ja. Tana ƙoƙarin yin numfashi, hannayenta na ƙoƙarin cire nasu a wuyanta. Da ƙarfi aka buɗe ƙofar. "Sake ta in dai kana son Alina da rai." Juyawa ya dan ya ga AK, amma me kan take ya zube ya fara gani dishi-dishi, sama-sama yake jin su. "Ga wannan next assignment ɗinka kenan," in ji boss. Suka wurgo mai takarda, daga nan sai duhu ya fara gani, daga nan ya sume. Da ƙarfi aka buɗe ƙofar. "Sake ta in dai kana son Alina da rai." Juyawa ya yi don ya ga AK, amma me kan ya juya aka maka mai abu a baya. Take ya zube ya fara gani dishi-dishi, sama-sama yake jin su. "Ga wannan shine assignment ɗinka kenan na gaba," in ji boss. Suka wurgo mai takarda, daga nan sai duhu ya fara gani, daga nan ya sume. "We'll update you tonight. Za mu gaya maka menene ya kamata ka yi da daddare. Kun dai shirya ko? Don kowane lokaci suna iya zuwa ɗaukar ku. So ni zan tafi Aisha," ya faɗa yana kallon Aisha. Yana yi yana satar kallon inda Asiya take tana ba Afnan abinci. Aisha na kwance tana lura da duk abin da yake faruwa, sai dai bakin ciki da ɗaya ne. Me yasa Asiya bata taɓa sanar mata ba? Ko dai tana son shi, ko ta fara yarda da shi? Jiya ne ma kila ta ƙi. Zuciyar ta jero mata wannan zantukan take ta ji gabanta ya faɗi. Wani irin kishi da baƙin ciki ne ta ji yana mamaye mata zuciya. "Aisha, ni zan tafi," ya faɗa tare da ajiye mata kuɗi a gaba. Murmushi ta yi ta kalla inda su Asiya take, amma sam bata ga Asiya ba don tunaninta ya yi nisa, bata san ta bar gun ba. Fita ya yi ya bar ta da yara. Afnan na kuka, da alama ruwa take so. Wani haushi ne ya ƙara rufe ta, tuna kila ya je gun Asiya ne. "Asiya, Asiya," muryar shi ta ji yana kwaɗa ma Asiya kira. Jin ya yi shiru ya sa ta fahimci ya ganta. Asiya na kicin, ya ji motsinta ya shiga, sai jinta ta a jikin mutum yana susumbatar ta ko ta ina, ƙoƙarin ƙwatar kanta take. "Dan Allah Asiya, ki bari, za ki jima baki ganni ba, please let me," ya faɗa a cikin kunnenta. Wani irin yar ta ji tun daga ƙafarta, kanta, duk jikinta ji ta yi sun mata nauyi, inda ta kasa ƙoƙarin ƙwatar kanta. Ganin haka ya sa ya ƙara rikicewa gun bin wuyanta da jikinta. Kukan da Afnan ta ƙwala ne ya sa Asiya ta ƙwace da gudu ta fito kicin ɗin, amma sai ta kasa shiga ɗakin. Tsayawa tai tana sauke su ajiyar zuciya, tana daidaita kanta, shi ma hakan ne ya kasance ɓangarensa. Fitowarsa kicin ɗin ya sa Asiya ta ruga zuwa ɗakin, inda ta tarar ya Aisha ta ɗan rarrafo inda Afnan ɗin take. Inda suka haɗa ido ta ga wani irin mugun kallon da yayar tata ke mata, wanda sam bata taɓa mata shi ba.
Sosai ta sha jinin jikinta, ba dai ta san me ya faru ba. Asiya ta faɗa a ranta, "'Yan rainin wayo, na san me kika je yi ke da shi sarai, tabbas tsintacciyar mage ba ta mage, amma zan to ni na tafi, sai na dawo." Ya katse mata tunani sanda ya ɗaga labule, amma idon shi tsaf yana kan Asiya. Ya Aisha ta lura don har wani murmushi yake sosai, abin ke ƙara cinta a zuciya. "Na shiga uku," ta faɗa a ranta. Asiya ko ƙoƙarin daidaita sahunta take, wani irin bugu ƙirjinta ke mata. Sauke labulen ya ɗau jakarsa ya bar su. Ranar Asiya sosai take ganin sauyi a idanun ‘yar uwar tata. Ya Ummi bata iso Kano ba sai bayan la'asar ta iso. Asiya na girki ta shigo, da gudu Asiya ta je mata oyoyo, ta hankaɗe ta. "Ke dalla sake ni, ban son sakarci," ta faɗa tare da miƙa ma Asiya jakarta. Karɓa ta yi ta wuce, ba ta jin daɗin yadda ya Ummin ke nuna mata bambanci sam wallahi. Sannan Aisha, kawai wai ki yi ciwo amma wai don wulaƙanci, daga ke har shi kuka kasa kira ku faɗa. Shiru ta ji bayan ta zauna, ‘yar uwar bata tanka mata ba. "Ke lafiya na ga tunda na zo ko motsi ba ki yi ba?" ta faɗa tare da taɓa Aisha, amma still nan ma ba reaction. "Asiya, maza zo nan." Asiya da ke girki jin kiran ya sa ta bar komai ta yo ɗakin. Nan dai Asiya ta mata bayanin ciwon, sosai ta yi kuka, amma abin haushi ta ɗaura ciwon kan Asiya. Shi yasa na ce kar a turo miki wannan mugun irin, gashi nan ta zo ta kawo miki ciwo, shegiya." Nan ta yi ta aibata Asiya, inda ya Aisha ma a ranta take kuma aibata tan, tana ganin zuwanta ne sanadin komai, gashi Harun ɗinta ya juya mata baya. Su sha kuka su duka, ba su bar Kano ba, sun bari a kan sai washe gari. "Faruk, Faruk, Faruk," sunan da ya ji ana kira a kansa kenan, bai san inda kansa yake ba sam. "Ayyan, please calm down and let us do our job," doctor ɗin ya faɗa tare da nuna ma nurse ɗin shi. "Ka yi haƙuri ka ɗan bamu guri," ta faɗa tare da ɗan jan shi waje, yana gani ta rufe ƙofa. Aka kunna light ɗin emergency. "Son, what is wrong? Na ji kiranka cikin kuka, shi yasa na yi saurin biyo ka," Dad ya faɗa. Faɗawa jikin Dad yayi yana kuka. "Dad, Faruk, Faruk is not okay, don Allah ka ce su taimaki Faruk." Mom ɗinsa da ke gefe tausayin ɗanta ne sosai ya kama ta, don sosai ta san irin abotar da ke tsakaninsu tun yarinta, sun zama kamar twins. "Please son, calm down, na yi maka alƙawari zai warke." Sosai Ayyan ke kuka kamar ransa zai fita. "I will never forgive whoever hurt him wallahi, I will surely catch that person. Duk wanda ya cutar da abokina ba zan taɓa yafe masa ba, kuma zan kama shi," ya faɗa da ƙarfi tare da tashi jikin Dad ɗin yana share hawayensa. "Excuse me sir, but ina buƙatar ka a office," doctor ɗin ya faɗa sanda ya fito ɗakin theatre room ɗin. Sai a lokacin suka lura da light was off, an gama kenan. Doctor yake Ayyan ya faɗa. "Da sauƙi, but akwai abin da nake son magana da ku." Tashi ya daga jikin Dad. "Mu je," Ayyan ya faɗa. "No son, ka jira ni a nan gurin, zaka ji duk yadda muka yi da doctor ɗin." Duk yadda Ayyan ya so bin sa, sam Dad ya ƙi, Mom kanta ta yi mamakin hakan. Shiga ofis ɗin ya zauna sanda doctor ɗin ya cire ‘yar lab coat ɗin nashi da ice glass ɗin ya ajiye gefe. "Doctor, ina fata lafiya?" Girgiza kai doctor yayi yana kallon Dad. "He is fine, but muna buƙatar sa hukuma cikin lamarin dan he is attack. Kuma a jikinsa was shot not long ago, dan the wound is still fresh, so ina ganin ya kamata mu sa hukuma ciki a yi bincike." Tunda doctor ya fara magana Dad ba mm ba mm sai wani zufa da ke karyo mashi duk AC ɗin da ke ofis ɗin. "Alhaji, kana saurare na kuwa?" Doctor ya faɗa yana kallon Alhajin. "Yes, ina jin ka. Baka ce komai ba, Alhaji." Ciro handkerchief ɗinsa yayi ya share zufan tare da gyara zama. "Are you alright, doctor?" ya tambaya. "Yes, akwai ina mamakin." Tura mai glass cup ɗin da ke gaban shi doctor ɗin yayi. "But doctor, ina so ka yi min alfarma ɗaya a yanzu, ko nawa kake so za ka samu insha Allahu." Cike da mamaki doctor ɗin ya kalle shi. "Ban gane alfarma ba, me kake nufi?" Doctor ya faɗa tare da ƙara matsawa yana kallon Daddy. "Ina so ka adana maganar harbin nan a tsakaninmu." Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autan Suya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke kawo muku Hausa novels. Kun dai ji yanda ake fafatawa da a iyalan da su Ayyan da Faruk. Can kuma ɓangaren Asiya ga halin da ta tsinci kanta sakamakon sharrin mijin ya Aisha. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya, muna godiya sosai.